حجاب النبوة 4000 سنة وهو يقول سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم.
Cikin hijabin annabta ya shekara yana cewa Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim.
وفي حجاب الرفعة 3000 سنة وهو يقول سبحان الملك القدوس.
A cikin hijabin yana cewa Sarki ya tabbata ga Ubangiji mai mulki mai A cikin hijabin da'a alfai ya shekara 2000 yana cewa
وفي حجاب الطاعة 1000 سنة alfai. وهو يقول سبحان القديم الأزلي.
Sarki ya tabbata ga daɗaɗɗe wanda kuma har abada.
وفي حجاب الشفاعة 1000 سنة وهو يقول سبحان الملك المعبود.
A cikin hijabin shafa'a ya shekara 1000 yana cewa Sarki ya tabbata ga mamallaki wanda ya cancanta a bauta masa.
وفي هذا المقام فتح عليه بما لا يفتح به على غيره.
A cikin wannan matsayi Allah ya masa fatahi Da ba zai buɗe ma waninsa ba.
وتحقق بما فاد عليه.
Yana tabbata haka sai aka tabbatar da shi ma fa ba alaihi da ya kwaranyo masa daga kyaututtukan da Ubangiji ya masa Da alkhairan da ya bashi.
من مواهب ربه وخيره. ورمز على ذلك بقوله عليه الصلاة والسلام لا يعرفني حقيقة
Ya tabbata akan haka faɗinsa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi fa ba wanda ya san shi asalin sani sai Ubangijinsa.
غير ربي. وفي حديث سليمان رضي الله عنه قال هبط جبريل على النبي صلى الله عليه وسلم فقال إن ربك يقول
Cikin hadisin Suleiman Allah ya ƙara masa yadda, ya ce malaika Jibril ya sauko ya zo gurin mai gida sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle Ubangijinka yana cewa
إن كنت اتخذت إبراهيم خليلا
ya ce in kun tattaka Ibrahim kalila, in na riƙi Annabi Ibrahim badaɗe
فقد اتخذتك حبيبا.
To kai fa na riƙe ka masoyi.
وما خلقت خلقا
Ni ban halicci wata halitta ba
أكرم علي منك.
wanda ya fi girma a gare ni fiye da kai babu shi.
ولقد خلقت الدنيا
Haƙiƙa na halicci duniya gaba ɗaya da abin cikin duniya
وأهلها لأعرفهم كرامتك
Rifahum karamtaka, dan in sanar da su girmanka matsayin.
ومنزلتك ولولاك ما خلقت الدنيا.
Yace ba dan kai ba Da ban yi duniya gaba ɗaya.
وقد ولدت حواء من آدم 40 ولدا في 20 بطنا ووضعت شيسا وحده كرامة لسيدنا صلى الله عليه وسلم.
Hakika na na Hawwa daga annabi Adam ya'ya ƙwaya 40 cikin juna 20. Amma sai ta haifi annabi shi shi kaɗai saboda girman annabi shi ma wahadahu sallallahu alaihi wasallam.
فإن نوره انتقل من آدم إلى شيس وقبل وفاته
Domin hasken annabi ya ciratu ne daga annabi Adam zuwa annabi Shisu kafin annabi Adam ya wafati.
جعله وصيا
Ya sanya wannan haske wasiya ne zuwa ga ɗansa.
على ولده ثم أوصى شيسا ولده بوصية آدم
Shi ma Shisu sai ya wasiya da wasiyar da annabi Adam ya masa cewa kar ya sanya wannan haske
ألا يدع هذا النور إلا في المطهرات
face sai a cikin mafi tsarki na daga mata.
من النساء. ثم وصى أنوش بوصية شيس على ولده قينان.
Shi ma Anushi ya yi wasiya da wasiyar da shi su ya masa zuwa ga ɗansa Ƙainan.
ثم أوصى قينان على ولده مهلائل.
Shi ma Ƙainan ya yi wasiya zuwa ga ɗansa Mahala'ilu.
ثم أوصى على ولده
Shi ma ya yi wasiya zuwa ga ɗansa Yarida yana tafiya.
يرد. ولم تزل هذه الوصية
Wannan wasiya bai gushe ba yana tafiya tana tafiya tana ciratuwa daga ƙarni zuwa ƙarni
جارية تنقل من قرن إلى قرن إلى أن أدى الله النور إلى عبد المطلب وولده عبد الله.
har da Allah ya kawo annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ga Abdul zuwa ga ɗansa Abdullahi.
وأخر الله هذا النسب الشريف من سفاه الجاهلية كما ورد عنه عليه الصلاة والسلام
Allah ya tsarkake wannan nasaba mai girma daga wani abu na wautar kamar yadda ya gabata daga annabi sallallahu alaihi wasallam daga hadisai wanda yardaddu wanda aka rawaito.
في الأحاديث المردية. قال ابن عباس قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما ولدني من سفاه الجاهلية شيء
Ibn Abbas ya ce yace annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ba haife ni ba daga cikin wani abu da na wautar jahilai suke aikatawa ko kaka ko ni wanda dai annabi biyu haskensa babu ɗaya da ya taɓa bautan gunki ko ya taɓa shan giya ko zina, babu ɗaya daga cikin tsatsan har zuwa kan
ما ولدني نعم. نعم، ما ولدني إلا نكاح الإسلام.
Face aure na musulunci.
صل يا رب
ثم صل على
من
لك ذا الدماء
الكون تقدر الأمهات والآباء.
لك صل يا رب
ثم صل على من
وللخلق رحمة
وشفاء. ما مدت فترت من الرسل إلا بشرت قومها بك الأنبياء.
صل يا رب
ثم صل على من وللخلق رحمة وشفاء. لم تزل في دوائر الكون تختار.
Annabi bai gushe ba a cikin jeri na kasantattu, Allah yana zaɓa, yana zaɓa.
لك الأمهات.
Yana zaɓa masa mahaifiya Iyaye maza.
والآباء. ما مدت فترة من الرسل إلا
Ba wani fatara lokacin rashin annabta da zai gushe
إلا بشرت قومها بك الأنبياء.
face sai mutane an yi albishir ga al'ummar cewa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih
اللهم صل على الفاتح لما خاتم لما سبق ناصر والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Ku zan an samu gaba ko?
نعم.
Ko mu tafi a wani. Na'am, Allah ka sanya mu daga cikin masu masa hidima da masoya
وأحبابه وأنصاره وانصرنا به وقنا جميع النوائب والآفات والمآئب والهموم.
Ya Allah, ka tsare mu dukkan abin Allah da abu da Allah da Da damuwa.
ولما أراد الله
Lokacin da Allah madaukakin sarki ya nufi
خلق آدم أبي البشر وينيله غاية العز
Adam baban mutane shine matuƙar gaya da alfahari.
والفخر خلقه بيده.
Wai saboda girman annabi Adam ya ce kalaka biyadai.
تعالى.
Allah da hannunsa ya ce ya yi shi.
ونفخ فيه من روحه.
Kuma ya masa busa daga ruhinsa.
ووضع ذلك النور
Sai aka ɗau wannan hasken annabi daga tsatsonsa.
في صلبه. وأمر الملائكة بالسجود له.
Aka umarci mala'iku su masa sujjada saboda hasken annabi yana jikinsa.
وأسكنه
Kuma aka zaunar da shi a cikin aljanna.
فكانت الملائكة
Sai ga shi mala'iku
نعم.
yaqifuna kalfa Adamu sufufan sufufan.
نعم.
Saboda an sa hasken annabi daga bayan annabi Adam, sai ga mala'iku suna bin sa layi layi, ba sa kwana, ba sa waiwayi.
ينظرون إلى نور سيدنا محمد.
Suna kallon hasken annabi sallallahu alaihi wasallam.
فقال آدم: يا ربي، ما لهؤلاء
Sai annabi Adam ya ya ubangiji, yaya ne me yake damu wa'annan?
يقفون خلفي صفوفا صفوفا؟
Suna ta tsayuwa a bayana sahu sahu.
فقال الله: ينظرون إلى نور سيدنا
Allah madaukakin sarki suna kallon hasken shugaban mu ne sallallahu alaihi wasallam.
الذي استخرجه.
Allazi istakhrajhu.
نعم.
Wanda za a ciro shi Daga tsatsanka.
من زهرك. فهو خاتم النبيين والمرسلين صلوات الله عليه أجمعين.
Shi ne cikamakin annabawa da manzanni. Allah ya tabbata a gare su gaba.
فقال آدم: يا ربي، اجعل هذا النور في مقدم.
Sai annabi Adam ya ubangiji, ka sanya wannan haske Fi muqaddami.
نعم.
Ka sa wannan haske ya dawo ta gabana, su daina bin baya.
حتى تستقبلني الملائكة.
Ne saboda mala'iku su dawo bin gabana.
ولا يستدبرني.
Su daina bin baya.
فجعل ذلك النور في جبهته.
Sai Allah ya sanya wannan haske A goshin annabi Adam.
فكانت الملائكة يقفون قبالة آدم صفوفا صفوفا.
Sai mala'iku suka dawo ta gaba. Dawo suna tsayawa gaban annabi Adam, suna tafiya baya baya, ba sa waiwaye saboda kallon hasken annabi sallallahu alaihi wasallam.
يتنعمون بالنظر
Suna jin daɗi da kallon hasken annabi hasken annabi, shi yasa ba sa waiwaye.
إلى نور سيدنا
Kasan a lokacin da a ce za su iya zama muridan annabi Adam, su ne za su zama asalin sadiƙai saboda hasken annabi yana jikinsa. Kamar ɗazun da ma da ke magana akan muridai ɗin yake cewa sai ka riƙe shehi ka samu abin da kake so. Kuma abin da zai baka mamaki, za ka iya samu wani shehin nashi ya da shehin sani, amma abin al'ajabi yana bin shehin ne don buƙatarsa, ba don san annabi ba. Saboda in ya tashi damuwa ce shehi wallahi akwai matsala kaza, alfatiha ke na hehi iya buƙatar shehi da shi a masa addu'a. To kaga wannan zai samu abin da yake so na duniya, amma ya yi asara. Ana bin shehi ne 100% ba dan zai maka wani abu ba. Sai kana bin shehi ka dan zai ma wani abu ne, to wallahi ka sha wahala. Ka bi shi dan abin da aka baka aka ce ka bi shi kawai shi. Ko da ko kana kallon shi a reni, ka san za a iya wakilta maka wani ka gan shi a reni. Mun ji wani karatu da shi ma alfa ya ce idan aka ce maka wannan shi ne shehinka, sai ka gan shi a reni, ya ce to kai duba tukun ka dawo ka bi shi. Muƙaddara abin da kake so a gurin nashi babu, to amma imanin ka da shi ka bi, sai ka samu abin da kake nema da.
Annabi ya isa.